Tun bayan da kotu ta yi watsi da abin da ƙarar da shugaban ƙasar Nijar ya shigar Abdurrahman Tchiani, inda ya shigar da ƙarar cewa yana so ECOWAS ta jaye takunkumin da ta samu ƙasar ta Nijar. Bai ƙara cewa komi ba sai jiya ya hito wani jawabi a gaban 'yan jarida, jawabin da ya ɗau hankalin mutane. To ga dai kaɗan daga cikin jawabin da shi shugaban ƙasar Nijar ya yi Abdurrahman Tchiani gaban 'yan jarida. To gada dai ku manta. Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share.
Da shi da Macron, mi Macron ya ce? Ya ce takunkumi wannan ba a tada shi sai in Bazoum ya hita kaso. To mu Bazoum ba kaso yake ba. Gidan shi na shugaban ƙasa na Niger lokacin da yake ciki, cikin shi yake. Kuma mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Iyalin shi, kwana 2 bayan mun yi juyi, na kirawo mai tsaron shi, na ce ya tai ya gaya mishi iyalin shi in sun shirya gobe 29 wata na Julai, kwana 3 suna iya su tahi duk inda suke so. Da yadda ya kai mishi wannan zance, shi da bakin shi ya ce in dai ba bari aka yi hita tare da iyalin shi ba, sun gummaci su zamna tare. To ai hankali hanji ne.
Sosai kuwa.
Komi yawa cikin ciki yake karewa. Wannan lokaci ba ta yiwuwa. Mun san abin da Faransa ta haƙa muna. Kuna tune da 26 an kai juyin mulki, 27 soja sun ka aiko daga ƙasa makwabciyar ƙasanmu, sun ka zo da jijibi ƙarfe 6 an ruhe iyaka, sun kai sabkar ƙarhi. Na taɓa gaya muku ba, ba mu bi su ba don ka abin ya kai ga ɓacin rai. Mun ka bar su. Sun ka zo da niyya su ce ma ECOWAS ta fara, in ta fara su za su ƙarewa. Cikin wannan muke, ya ce sai dai in yana hita da shi da iyalin shi. Nan kusa fa Najeriya, Abuja, ga kuma ce foreign minister yana can, minister huɗu a tare da su, wajen sojawa manya da kankana, Allah ya san iyakarsu. Yan Nijar da sun ka gudu sun ka tai can, sun ka ce sun yi gwamnatin tawaye. To in an yi gwamnati, mi ya yi sarwa?
Shugaba.
Shugaba jagora ko? Amma jagora ba na gwamnati ba ko? Na gwamnatin tawaye.
Tawaye.
Eh, shi ya yi sarwa ko? To wannan ne Faransa ta taɓa yin shi wasu ƙasashe ta ci nasara. Amma Niger, da da Allah, muna tare da Allah.
Insha Allah.
Haƙon da sun kai, da da Allah sai mun ƙetare shi.
To, Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka fitar da ƙasar ta Nijar daga cikin ƙangin da take ciki. A ɗayan ɓangaren kuma, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Kashin Shatima ya bayyana wa mutanen da ibtila'in tudun biri ya kama na bama-baman da aka tasan musu a satin da ya gabata. Ya yi shi ma wasu jawabai waɗanda sun ka kwantar mamu da mutane a hankali fiye da yadda ake tunani, da kuma waɗanda sauran da suka halarci wannan taron da ya ce. Da shi ma ya ƙara da wasu alƙawullan da ya ce Tinubu ya ce ya ya gaya musu waɗanda za su yi musu. To kun dai san Bahaushe na cewa duk daɗin waƙa amma ga bakin mai ita tafi daɗi. To ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi wanda aka fi sani da Kashin Shatima.
In ka ji kwamishina yana Hausa kamar jakar Kano. Ya fi ni iya Hausa. Da jama'a, na zo ne a madadin shugaban kasa in yi muku jaje bisa abin da ya wakana. Allah ya sa wanda sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya ba su aljanna firdaus. Wallahi yana da kyakkyawan niyya ga al'umman Arewa. Duk wayansu maganganu da wayansu suke maganan banza ne. A lokacin da wannan abin ya auku, ya kira ni kusan sau 17. A lokacin yana ziyarar aiki A ƙasar United Arab Emirates. Ya ce in yi tsayin daka cewa in ga cewa an kawo tallafi, tsayin daka cewa in ga cewa an kawo tallafi mu share hawayen al'ummanmu da wannan abin ya shafa. Kuma na yi muku alkawari, insha Allah, insha Allah, insha Allah za mu share hawayen ku. Kuma shugabanninmu, ina sake gode muku, godiya ta musamman daga shugaban kasa, bisa ga rawar gani da kuka yi a lokacin da wannan masifan ta fada mana. Kuma insha Allah za a yi bincike, kuma duk wayanda aka same su da laifi za mu hukumar da su, insha Allah. Na sake mika godiyan shugaban kasa. Akwai wani al'amari da aka shirya, kuduri na Fulatanci da muke kiran shi Pulaku Initiative. Dama mun zaɓi state guda biyar a Northwest. Mun cire Kano da Jigawa, don ga shi nan, ga sunan, ga sunan, su ne gwamnonin 6 months ago. Abun bai shafe su sosai ba. Ta'addancin ta shafi Katsina da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Zamfara. Kuma a Kaduna, niyan ma akwai wanda sun firgita, sun fara siyasa da shi, a Kashim Shettima, wo yana so ya, ba zancen haka ba ne. A Kaduna za mu gina gidaje 500 a Southern Kaduna, za mu gina 500 a Northern Kaduna. Za mu yi adalci. Don mun ce Pulaku Initiative, ba Fulani kaɗai ba za su amfana, suna ne muka zaɓa. Amma yau mun je Zamfara, ai Fulani ne za su amfana. In mun je Benue, don siyasa ne muka saka Benue. In mun je Benue, ai 'Yan Tiv da Idoma da Agade su za su amfana. A Niger, da Nufawa da Hausawan da Gwarin da Fulani duk za su amfana. Ba mu niyya mu zalunci kowace al'umma ba. Amma mun ga ya kamata a fara. Ai an yi a Arewa maso gabas. An yi North East Development Commission. Kuma wannan abin ya shafi al'ummanmu ne, akwai hakkinsu a kanmu mu share hawayensu. Kuma ba yadda za mu share hawayensu illa mu tallafa musu, mu gina musu gidaje, makarantu da asibitoci. Mu yi musu ranches. Masu shanu ba sai sun kai sun je southern part of the country don su sami ciyawa ba. To shine a taƙaice niyanmu, niyan shugaban kasa niyya ce ta alheri. Niyya ce na gina kasa. Niyya ce na haɗa al'ummar kasa. Don Allah jama'a mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Yadda Sheikh ina ya faɗa, Allah ya halicce mu.
Duka-duka yau nan muka zo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya sake haɗa mu a wani lokaci. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka cije ka daure ka mana subscribe a tashar mu mai farin jini. Muna ƙara yi ma kuma magoya bayan mu godiya waɗanda ke kallon labaran mu da mun ɗora. Mun gode ƙwarai, kuma Allah Ubangiji ka bar zumunci.